Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa maza da mata, kasuwa ce ga ta na kawo muku ta rishen girki. Babu ruwanku da gawayi, babu ruwanku da kalanzir, babu ruwanku da gas, babu ruwanku da shi nan. Sauƙi na Allah, rangwame na ma'aiki. Idan za ku siya, mazaje ku siya wa matansu, kuma kun huta siyan gas ko gawayi, da ruwa ake amfani da shi. Wannan shine rishen mai biyu ne. Ga inda za ka buɗa shi ka zuba masa ruwan da za ka zuba ruwan amfani da shi. Ga shi nan, ₦500 ne ake sai da shi har a kasuwa. Ga shi. Da farko idan za ka zuba ruwan, sai ka buɗa shi. Ga ta inda ake buɗa shi. Idan ga shi, sai ku ɗauko wannan. Kun gani? Nan shine gurin da ake zuba ruwan, wannan ruwan a ciki. Za ka buɗa shi, sai ka tsiyaya shi. Ba wani mai yawa ake zuba shi ba, ɗan daidai misali. Zai yi maka girki na awa 5 idan ka zuba shi. Aƙalla ba a wannan ruwan na roba zai maka girki na sati zuwa sati 2 idan za ka yi amfani da shi. Sai ka ga babu ruwanka da siyan gas, babu ruwanka da, idan ka zuba sai ka juyo shi haka. Sai ga gurin kunna shi, idan kai haka za ka kunna, za ka zuba, ka zuba abun za ka kunna shi, to za ka yi masa haka, sai ka buɗe shi, ka ƙyatta ashana, sai ka saka. Idan za ka rufe shi ka gama kuma sai ka tura shi baya. Shine rufewarsa. Wannan kuma idan ka gama aikin girkin da kake yi da shi, kuma in za ka yi, sai ka sa wannan, za ka juya bayansa, sai ka rufe da shi inda ba zai baka wata matsala daban ba dan kana girki da guda ɗaya. To wannan shine kuɗinsa akan farashi 38,000. 40 ne ma muka rage 2,000 a ciki, muke ba da shi a 38,000. Ga mai buƙata sai ga number waya na, sai ka kirawo, sai ka yi magana.